fiha, muka yi albarka a cikinta. Wa kunna, mun kasance, alimina, masana, bi kulli shay'in, da kowane abu. Wa min ash-shayatin, kuma mun horewa Annabi Sulaimana daga aljanu mun da suke yin nutsu da shi, wa amluna, suke yin aiki, amalan aiki nuna zalika, banda wannan wanda muka ambata. Wa kunna lahum hafizin, mun kasance masu tsayuwa a kansu da kare su don kada su yi barna ga shi Annabi Sulaimana kan abin da ya musu umarni. Allah ya ci gaba da wato kissata mana labaran annabawa da kuma bayani akan wato yanda ya fifita su da yanda ya ba su nasara da ƙarfin da ya ba su da nuna ƙudurarsa a kansu. Ya ce wani Sulaimanar riha, shi Annabi Sulaimana abinda muka yi masa, mun hore masa arrihu, iska. A wannan surar sai Allah ce iskan da aka hure masa asifa, mai ƙarfi ce, ma'ana iska ce da take da ƙarfin ɗaga abu, iska ce mai ƙarfin da take ɗaga abu, duk girman shi za ta ɗaga shi ta yi sama da shi. Amma a wata surar Allah subhanahu wata'ala yana cewa an hore masa wato iska ruha'an, mai iskan kuma mai taushi, mai taushi. To menene bambancin wannan a nan da take asifa da kuma inda take mai taushi? An sifanta iskar da asifa saboda abin da take ɗagawa. A bala'iku aljanu su ne suka yi wa Annabi Sulaimana wani gida, wanda wannan gidan idan zai yi tafiya sai ya shiga cikin gidan da shi da tawagarsa gaba ɗaya, iskan sai ta ɗaga wannan gidan. Kaga iskan da za ta ɗaga gida ai tana da ƙarfi. To a sanda take ɗaga gidan shi ne da rihun asif, iska mai ƙarfi. Kuma iskan da ake cewa asif kamar guguwa, ita guguwa ai kaga yanda take tashi, wato iska ne a guri ɗaya, amma zai ta juyawa, duk abin da yake daidai inda yake juyawa wannan zai ɗaga da shi, zai ɗaga da shi. To kamar yadda jirgin helicopter ai kaga iska ce mai ƙarfi, wanda iskar idan ta juya ita ce take ɗagawa da jirgin ta sama da shi. To haka wannan ɗakin na Annabi Sulaimana, wanda ɗaki ne an ce tsayinsa farsaki ɗaya, farsaki ɗaya shi ne kamar mil 9, faɗinsa ma haka. Kuma a cikin shi akwai kujeru 3000, wanda kai ka san wannan ƙasaitar mulkin, ka taɓa jin sarki irin wannan? Wato gida ne aka yi shi, aljanu suka yi shi kaman gida, ɗauke da wa'innan kujerun a ciki. An yi ga majalisar shi, ga 'yan majalisar inda za su zauna, ga kuma inda sauran mutane za su zauna a cikin fadar. Kuma fadar a lokacin da aka yi tafiya da ma'ana bai shigo tawaga an taho da shi ba, an kana min al-ghaibi, wanda zai nuna ma cewa a majalisar akwai hadda tsuntsaye kenan. To wannan iskan da Allah ya hore wa Sulaimana, silar sababinsa shi Annabi Sulaimana mutum ne wanda yake da dawakai, kuma yakan zo ya sa in zai yi tafiya a jera masa dawakansa, ya gansu da irin kwalliyar da aka yi musu. To wata rana an zo ana jera masa, ana arlin su wa'innan dawakai nashi, ana jera masa su, yana gyara su, yana faɗar yadda za a shirya su da kwalliyar da za a yi musu. Har lokacin yin ibadarsa ta la'asar ya yi, sai ya shagala da kulawa da waɗannan dawakan. To bayan an gama an tafi da su, sai ya ce rudduha alayya, a dawo min da su.
Faɗafika masahan Dusuki wal a'na, da aka dawo da su duk sai ya sassare su, ya yayyanka su, ya raba naman aka cinye. Dalili saboda sun shagaltar da shi daga bautar Allah sanda yake. Wannan dalilin yasa ya ce ya ma fasa hawansu. To wannan abin da ya yi wa Allah na cewar dabbobi sun hana shi binsa, to sai Allah sai ya yi mai kyautar wannan iska, cewar to yanzu ga iska ka rinka hawa ka tafi inda za ka je. To shine nan Allah ya faɗi wa Sulaimanin riha asifa. Shi Annabi Sulaiman mun hore masa iska wanda take mai ƙarfi, tajribi amrihi, tana tafiya da umarninsa. To shine ruha'an din, domin ai kaga jirgin sama ai iska ne yake tada shi. Direban da yake jan jirgin sama ɗin, da iska yake sa jirgin yayi sama ko yayi ƙasa ko yayi dama ko yayi hagu. To idan iskan ba a sauƙaƙe mai aka hore mai iska mai sauƙi ba, in iska mai ƙarfi ne, to ba zai iya sarrafa motar jirgin yayi dama ko yayi hagu ba. Kamar direban da yake tuƙa babur ko yake tuƙa mota ko keke a ƙasa, idan yana tafiya sai aka yi iska mai ƙarfi, to zai dinga taka motar amma ta ƙi gudu saboda iskan yana tare ta. To Allah ya ce mun ba shi iska mai ƙarfi mai ɗaga jirgin, mun ba shi iska mai taushi mai sarrafa jirgin. Kenan iskan da yake sarrafa jirgin kala biyu ne, da mai ƙarfi mai ɗaga wannan ɗaki da ake tashi da shi, da mai sauƙi wanda yake sarrafa jirgin inda aka so. To shine ce tajiri tana tafiya bi amrihi, da umarninsa, ilal ardi, ya zuwa ƙasan nan, allati barakna fiha, wadda muka yi albarka a cikinta. Wannan ƙasar ita ce Baitul Maqdis. Wannan wajen, wannan ƙasar ta Sham, Allah ya yi albarka a cikinta. Da me Allah ya albarkaci ƙasar? Allah ya albarkaci yankin da annabawa, duk annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a wannan yankin aka yi su. Yasa Allah ce ƙasa ce da muka yi mata albarka, barakna fiya, mun yi albarka a cikinta. Wa kunna bi kulli shay'in alimina, kuma mu mun kasance masana ne da komai. Shi wannan jirgin in ya tashi, wato kamar yadda Allah ya faɗi cewa gudubuha shaharun wa rawahuha shahar, shi iskan idan ya tashi da safe in zai tafiya, tafiyar awa ɗaya, tafiyar wata ɗaya yake yi a sa'a ɗaya, tafiyar wata ɗaya a sa'a ɗaya. Saboda haka idan Annabi Sulaiman zai yi tafiya kawai shikenan sai a shiga, da an shiga kawai iska kawai sai ya taso, sai ya ɗauke su, sai ya je sai ya kai su inda ake ajiye. To shine Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimin, mu masana ne da komai. Wannan masana da komai din a ƙarƙashin sa zai nuna ma ilimin Allah. Yanzu waɗanda suke yin jirgi, jirgi yana tashi, ba ilimi ba ne ya kai su suke iya gano ga yadda za a yi jirgi, ga yadda zai tashi, ga yadda zai sama, ga yadda zai sauka, ga yadda zai ɗauki mutane da irin abubuwan da suke yi. To da wancan na Annabi Sulaimana da wannan namu suna da bambanci. Domin wannan na Annabi Sulaimana nan da aka faɗa yanzu, sai dai irin jirgin da ake faɗa kamar irin kago, kago ake ce masa ko, wanda yake ɗaukar kaya mai wanda ake ganin shi can saman nan, ka gan shi ɗan matsin, wanda ba ma kowane ƙasa yake sauka ba, ba kowace ƙasa ce take da iya hudun da za ta iya ɗaukar sa ba saboda abin da yake cikinsa. Idan ya sauka, wato jirage ne ƙananu suke zuwa silodi irin kayan da ya ɗauka a ciki. Ko irin waɗannan jiragen namu yanzu, idan ka hau jirgi kuka yi tafiya kuka sauka, idan ka ga abin da yake fitowa daga jirgin, to sai ka gani za ka ƙara gode wa Allah da kuka sauka lafiya. Sai ka gani, domin jirgi ne zai ɗau mutum 500, mutum kawai, mutum 500. Abin da za a sauko da shi daga cikin jirgin, wato tireloli ne suke ɗaukar shi. To ina man jirgin, ina nauyin jirgin, ina wannan kayan da ake ɗauka, wani irin nauyi ne, kuma ga ku a ciki tare aka hau aka sauko. Ai sai ka gani sai ka ce to alhamdulillah. Eh, duk wanda ka ji ya ce alhamdulillah sai ya sauko daga jirgi tukunna ya ga abin da yake fitowa daga jirgin nan, ya ce wannan duk tare muke, ce tare kuke, to lokacin zai gano cewa lalle an yi tafiya da shi, an ɗauki abubuwa masu yawa.
Allah ya ce wa mina shayaɗini, kuma sannan mu hore masa daga shedanu. Shedanu a nan aljanu ake nufi. Annabi Sulaimanu Allah ya hore masa aljanu manyan suna waɗanda suke yin nutso lahu danshi. In an ce nutso a ruwa, an san a ruwa a nan ake samo zinari, a nan ake samo gold da lu'ulu'i da duk nau'i na dutse wanda yake mai kyau na kwalliya, to a ruwa ake samo shi. Lokacin da Bilkisu da Alhuda-huda ya zo ya gaya wa Annabi Sulaimana cewa inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in, na samu wata sarauniya mace tana sarauta su, an ba ta komai, wa utiyat min kulli shay'in, an ba ta komai. Ka san shi sarki wato yana daga ƙasaita shi ya fahimci cewar duk wani mai da'awar sarauta bai kai shi abin da bai kai shi kayan ni'ima ba. Ya ga fadarsa ta fi ta sarakuna, ya ga wato suturarsa ta fi ta sarakuna, ya ga bayinsa sun fi na sarakuna, ya ga arzikin ƙasarsa ya fi arzikin sauran ƙasashe. To yanzu ga alhuda-huda ya zo ya ce na samu mace kuma an ba ta komai, walaha arshun azim, kuma tana da wani gado babba. Kaga da ya ce walaha arshun azim, tana da gado babba, idan Annabi Sulaiman bai da irin wannan gadon kenan. To daga lokacin nan fa da alhuda-huda ya gaya wa Annabi Sulaiman wannan abu, wajadtuha wa qawmaha yajidu lishamsi min dunillah wa dayla shaytanu amalan fasaddum an sabili. Har ƙarshe dai Annabi Sulaiman ya rubuta wasiƙa ya je aka jefa mata. Da aka jefa mata ta gaya wa mutanenta cewa inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jefo min wani littafi mai girma, innahu min Sulaimana wa innahu bismillah. Shi da ma wasiƙar kawai abin da ya rubuta, innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Shine abin da yake cikin takardar. Shine abin da yake takardar. Takardar tana budawa ta ganta ce to wannan daga Sulaimana ne, abin da ya ce kada mu yi masa girman kai, mu zo masa kawai muna masu miƙa wuya. Sai ta ce wa jama'arta, to ku bani fatawa, ku bani fatawa ya za mu yi. Sai ‘yan majalisar ta suka ce to in dai wannan mutumin da ya jiro takardar nan, idan annabi ne ki bi shi kawai, amma in sarki ne muna da ƙarfin da za mu yaƙi da shi. Allah ta'alu alayya wa tuni muslimi qalat ya ayyuhal mala'u wabtuni fi amri ma kuntu qadi'atan amran hatta tashhadu. Suka ce nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, muna da ƙarfi mun iya yaƙi, amma wal amru ilayki, yadda duk kika gani. To sai ta tunanin abin da ya kamata yanzu ya za a yi ta iya gano mutumin nan mulki yake so ya yi kawai don ya ƙwace daulolinsu ko annabin ne. Sai ta ce to yanda za a yanzu bari ta kwashi, bari ta yi mai kyauta, bari ta bashi zinarai. Sai ta samu mutane maza da mata don ta juya hankalin shi ta gane cewa duniya yake nema ko akwai wahayi a sha'aninsa. Sai ta samu maza mutum 70, mata mutum 70. Matan suka saka kayan maza, mazan suka saka kayan mata. Kuma kowa daga cikin 70-70 ɗin nan ta mai an samo buhu an cika iya daidai ɗaukarsa na zinari. Su zo su kawo wa Annabi Sulaimana a matsayin hadiya. Wa inni mursalatun ilaihim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun. To shikenan sai ta sa aka taho da wannan karabka daga garinsu a zo a kawo Annabi Sulaiman. Shi kuma alhuda-huda duk ya ga wannan abin da aka yi. Sai ya taso ya zo ya gaya wa Annabi Sulaiman cewa ga abin da ta shirya, ta yi wa mata da maza kwalliya, ta ba su dinari don su kawo maka. Mazan su ne matan, matan su ne mazan, ma'ana yanayin abin da suka saka. To shikenan Annabi Sulaiman sai ya ce a atumiduna ni bi malin fama atani Allahu khairun mimma ataku, ni za ku nuna wa dukiya abin da Allah ya bani ya fi naku. To shikenan sai ya ce wa aljanu ku je ku shiga ruwa ku ɗebo zinari, a je a yi nutso a ruwa a ɗebo zinari, a yi Kana matsi malam, daina zama nan, samu wuri ko ma can. Daina zama nan. Saboda haka sai suka je, ya ce aje a ɗebo zinari daga fadarsa shi Annabi Sulaimana, a yi kwalta da zinarin, a yi kwalta da shi daga nan har zuwa tsakanin inda ƙasar Annabi Sulaimana ta yi iyaka da ƙasar sarauniya, kuma a yi yanzu kafin su zo. Shikenan ku sarakuna suka aljanu suka shiga ruwa, aka ɗebo zinari, aka shimfiɗa kwalta. An ce tsawon farsaki 20 da wani abu aka yi na kwaltar zinari. Da suka taho su ga zinari an taho a kawo Annabi Sulaiman, sai suka ga ai iya wanda kafa su take kan shi kadai ya bi wanda yake kansu. To amma kuma umarni ne na sarauniya, dole a zo a kawo wa Annabi Sulaimana. To da suka taho suka kawo wannan, Annabi Sulaiman ya faɗa musu cewa atumiduna ni bi malin fa ma atani Allahu khairu mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun irji ilaihim falanatiyannahum bi junudin la qibala lahum biha wa lanukhrijannahum minha adillatan wa hum sabirun. Ku koma mata da zinarin ta da suka zo kenan, ku mayar mata. Mun kira ta ne ta yi imani da mu, idan ba ta yi imani da mu ba za mu tura mata rundunar da ba yanda za ta yi da su ba. Mutanen ta sun ce na nunu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin ba. To yanzu yadda take jin tana da kuɗi ta kawo ta gane mun fita kuɗi, to mulkin ma mun fita mulki, ko ta zo ta mika wuya ko kuma mu je mata da rundunar da ba yanda za ta yi da shi. To shi kenan fa da aka koma a gaya mata cewa ga abin da aka yi, sai ta ce to ta miƙa wuya, saboda haka ga ta nan za ta zo. To shine da ta ce ga ta nan za ta zo, sai Annabi Sulaiman sai ya ce to yanzu ya za a yi ta iske gadanta a nan, gadon yana can, to ya za a yi ta dawo ta iske gadanta a nan? To shine aka yi maganan nan, Ifritu daga cikin aljanu ya ce zai iya ɗauko shi kafin ya tashi daga majalisinsa, yana zama ne da safe ya yi shari'o'i ya koma gida da yamma ya dawo, to kan wannan lokacin zai gani. Ya ce uridu asra min zalik, ina son wanda ya fi wannan sauri. To shine sai Asifu bin Barkhiya, shi kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan bayin Allah da Allah ya bashi ilimi na sanin ismul azim, ya ce ni kuma zan kawo ma shi kafin kyaftawar idonka. Qabla an yattadda ilayka tarfuk walamma ra'ahu mustaqirran inda, kawai na buɗe idon kuma sai gashi. Shikenan aka je aka sa mata gadanta, sai ga ta tazo da ita da rundunarta da yawa. Tana zuwa sai aka shigar da ita daki, aka yi mata sani da zuwa. Tana zuwa sai ta ga gadanta. Annabi Sulaiman ya ce mata a haka za arshuki, gadanki irin wannan ce, irin wannan ne? Qalat ka annahu, ta ce kai kamar shi shi ne, kamar shi shi ne. Ta yi tunanin kawai domin ta san babu inda za a samu wannan gadon in ba ita ba. Annabi Suleiman ya ce wa utina ilma min qabliha wa kunna muslimin wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. To da ta zo ta ga gadon kafin ta kai ga shiga, to shi kuma alhuda ya gaya masa cewa aljana ce ba fa mutum bace, aljana ce ba mutum bace. Ita ko ba wai aljanar bace, mutum ce, kira ce Allah subhanahu wata'ala ya mata kaman aljanu din. To kuma a jikinta akwai gashi. To sai Annabi Sulaiman ya sa ai mai madubi, ya sa aljanu daga bakin ƙofa zuwa inda za ta je ta hau gadon a rarake ƙasa. In an rarake ƙasa a zuba ruwa a ƙasa, sai a sa gilas a kai. Amma in ta zo za ta sa ƙafar ta ta zaci kamar ruwa ne, za ta janye wa kashafar an sa ƙaiha, za ta janye rigarta don kar ta faɗa ruwa. To shine da ta zo tana ganin wannan abin sai ta janye rigarta don kar ta faɗa ruwa, shi ko dan ya gano halittar jikinta ta mutum ce ko ta aljanu. To tana tattarewa sai ce mata innahu sarhun mumarradun min qawarir, ki wuce ba ruwa ba ne ba, kawai rufi ne aka yi shi mai ƙarfi na kwalba zai iya ɗaukaki. To shikenan sai ta mayar da jikinta, sai ya gano gashi ne ba kira aljanu ba ne. Sai ya kira aljanu ya ce shi baya son wannan gashin, ya za a yi? Suka ce za su je wani gari akwai wata hoda za su ɗebo, da ta shafa jikinta za ta zube. Shikenan aka je aka shafin hodan nan ba mai fitar da gashi, shine suka je suka ɗauko suka kawo aka bata. Shikenan sai ta zubar da gashi.
To Annabi Sulaimana ya bijiran mata da cewa zai aure ta, shikenan ta yadda, Annabi Sulaimana sai ya aure ta. To wannan duka yana daga cikin abubuwan da aljanu suke masa. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawabi wa qudurir rasiyat. Duk abin da Annabi Sulaimana yake so to aljanu suna masa, suna yi masa. Kawai idan zai yi tafiya ya ce zai je gari kaza, amma kafin garin zai yi zango waje kaza. Duk inda zai zangon nan sai a ce aljanu maza ku je ku gina birni kan yanzu. Saboda haka kan ya zo kaca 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 an gina birni, an yi gidaje, an yi fadoji, an yi shimfiɗu. Da ya zo garin ya zauna ya huta, kuma daga nan sai a ce to wuri kaza zabi, sai su je su sake gina wani, kuma sai su rushe wannan, sai su je can. Haka ake masa. To kuma mutum ne wanda kamar yadda muka faɗa ciyarwa yake na abinci. Yana faɗa cewar suna yi masa kwanan abinci daro jifane ko tandawari ake ce masa kwanan cin abinci, amma in sun ta suna yin shi kal jawabi kamar tafki. Kwanan cin abinci ne kamar tafki. An san tafki ko? To kamar tafki haka suke yin shi. Kuma suna masa tukwane, kudurin tukwane, rasiyatin waɗanda suka kafafu. Shi tukwanen Annabi Sulaimana ba tukunya bace da ake ɗaukowa a ɗora a murhu, a'a, ita a lokaci ita yin ta ake, kamar yadda mutanen Sokoto suke riyewa, wato sai an yi a yi mata inda za ta hau, sannan daga ƙarƙashin tukunyar ya zama na ana aljanu suke zuwa su yo icce a zo a hura tukunyar abincin. Ka san ku tukunyar tuwon da aka ce iccen abincin aljani ne yake yowa, ai ka san girman abincin yana da yawa. Sannan ita tukunyar tsani ne, tsani ake takawa, sai an saka tsani sannan ake leƙawa cikinta, sannan a ɗebo abinda za a ci. Ya amaluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila, kuma shi suna masa abubuwan wasa kaman butun butumi. Kasan in ka je gidan sarakuna za ka ga hotunan sarakuna da hotunan wasu abubuwa na takalif ɗinsu. Kamar nan Kano za ka iske a hoton dala, a hoton goron dutse, a hoton sarki wane, to shi duk irin wannan shi na zinare suke masa, shi ne tamafil ɗin. To haka suke masa irin waɗannan ayyukan. Allah ce mu hore masa aljanu suna yi masa wannan, ya amadu lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurar rasiya. To shine anan Allah ya ce man yabusuna lahu, suna yin nutso a ruwa saboda shi, wa ya'maluna amalan duna zalik. Yace kai banda wannan abun fa suna yi masa wasu abubuwan banda waɗannan abubuwan da muka faɗa. Allah ya ce wa kunna lahum hafizin, kuma mu ne muke kiyaye su aljanin. Ma'anan kiyayewa a nan, domin shi aljani shi baya yin aiki lafiya lau, wato yadda kaga yaro haka yake shi yanzu. Yanzu zai gina abu mai kyau kuma yanzu zai rushe shi. To shine Allah ya ce mu ne muke kiyaye su, in sun gina mai yanda yake so to kuma sai mu hana su su lalata, sai in shi yayi umarni cewa yanzu ku lalata, to sannan sai su lalata. To haka aljanu suka zama hadimai wajen Annabi Sulaimana. Wannan sarauta da Allah ya ba Annabi Sulaimana wato sarauta ce da ba a ba wani irin ta ba. Shi da kanshi ya addu'a ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Allah ka bani mulkin da ba zai dace da wani bayana ba, kai ne mai kyauta. Allah ce fasakkanna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haisu asab wa shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akarina muqarranina ila asfat hadha ata'una famnuna wamsik bi ghairi hisab. Aka ce wa annabi duk abin da kaga dama yi kawai, shi mulki ne da shi, kuma duk abin da ya ga dama yi Allah bai mai iyaka ba. Kuma ce wa inna lahu indana la minal mustafain al akhyar, kuma yana daga cikin zababbu a wajen mu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai wani aljani ya zo zai sa mai wasu wasi a sallah. Maza Allah sai ya riƙe shi da daddare, ya ce na riƙe shi, na yi niyyar in ɗaure shi a jikin dirkan masallaci, sai gari ya waye yaran Madina su ta wasa da shi. Sai na tuna in nai haka na shiga gonar ɗan uwana Sulaimana da ya ce Allah ya bashi mulkin da wani ba zai irin shi ba, in nai wannan na yi abin da yake kenan. Domin Annabi Sulaimana wato dan ya hukunta aljani Ya ƙona shi ya zama babu, ba komai ba ne wurin shi. Ana ba da hikayar wata tsuntsuwa a gidan wani bawan Allah. Shi mutumin yana da wato ƙarancin tattalin arziki. To yana da bishiya a gidansa. Wannan bishiyar wata tsuntsuwa sai ta zo sai ta yi sheƙa. Da lokacin yin kwanta yayi sai ta zo sai ta yi kwai a jikin wannan sheƙar. To shi kuma da ta yi wannan kwan yana kallo har sai ta yi kwan ta ƙyanƙyashe, ‘ya'yan sun kusa su fara tashi, sai je sai ya kamo sai a yanka gida a yi abinci. To sai ta kai ƙara wajen Annabi Sulaimana, ita wannan tsuntsuwar ta ce wani mutum na yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, ga abin da yake mu. Ya ce mata me kike so? Ce abin da nake so ka bani aljanu su je gidan, idan na yi kwai, idan kwan na ƙyanƙyashe shi su gyare min ‘ya'yana har sai na gama renansu sun tashi sannan su bar wajen. Ce to shikenan, sai aka tura aka gaya wa kwamandan aljanu a je a yi mata haka. Aka zo ko aka yi haka. Shi ko mutumin kullum sai ya zo sai ya taka tsani, sai ya taka tsani, sai ya leƙa sai ya ga an yi kwai, sai ya dawo, sai ya taka tsani, sai ya leƙa sai ya ga ga nan an ƙyanƙyashe, yanzu gashi nan har sun isa ci. To rannan ya zo ran da zai je ya ɗauko ɗin, ran da aljanun za su hukunta shi, ya kafa tsani zai kama, sai wani ya zo ya kira shi ya yi bai bara, ya ce ya bashi sadaka. Sai ya zo wurin matan shi ya ce gurasan nan da za mu ɗebo wannan abun a dafa a yi miya da ita, kawo in ba wannan. Sai ta bashi gurasa, sai ya zo sai ya bashi, ya ce bari in ɗauko, in an yanka kafin ki gama gyarawa zan je in samu wata gurasa. Shi kenan sai ya kama tsani, sai ya je ya hau, sai ya ɗauko waɗannan tsuntsaye, aka zo aka yanka ya bata ya tafiya ta. Ita kuma tsuntsuwa sai ta wata an kwashe mata ya, sai ta ruga wurin Annabi Sulaiman, ya na baka umarni na ce ai mun kaza ai kai ce ai an tura. Aka nemo kwamandan aljanun da aka tura, kai an tura ce an tura, ya aka yi? Sai ya ce aljanun ne da suka je lokacin da zai hau yayi sadaka, to da yayi sadaka sai Allah ya bashi mala'iku masu gadi. To su wa'annan mala'ikun masu gadi sai suka kore mu, sai kore mu sai abin da to shi ko mala'ika baya daga cikin abin da aka hore wa Annabi Sulaimana, haka ya haƙura aka je aka ɗauko. Shine malamai zai cewa nan shine ma'anan sadaka tana tunkuɗe bala'i. Idan mutum yana da wani abu yana ganin ya tinkaro shi yake jin tsoro, to yayi sadaka saboda Allah. To in yayi sadaka to wata musibar da za ta same shi to sai Allah sai ya tunkuɗe masa. Na'am.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Ayyuba, ka ambaci annabi Ayyuba, izna da rabbahu yayin da ya kira ubangijinsa, anni masani yadurru, cewa ni cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kai kuma kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa masa, fakashafna muka yaya ma bihi abin da ke tare da shi min durri na cuta, wa atainahu ahlahu muka bashi iyalansa, wa mislahum da misalin su ma'ahum tare da su, wa zikira rahmatan min indina ko rahama daga wajenmu, dan rahama daga wajenmu, wa zikira kuma dan abin ya zama wa'azi da tunasarwa lil abidina ga masu ibada. To Allah ya ƙara kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama kisar wani annabin daga annabawa. Kamar yadda muka faɗa, Allah yana faɗa wa kullum naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Duk abin da muke gaya ma labaran manzannin nan da zuciyarka ta samu nutsuwa. To Allah ce ka ambaci Ayyuba. Shi annabi Ayyuba annabi ne daga cikin annabawan Allah.